Na san duk wani mai amfani da WhatsApp wannan feature ɗin zai burge shi. Wasu lokutan kamar mutanen da suke cikin group na WhatsApp, zaka ga ai ta turo hotuna da media files, hoto ne, bidiyo ne, waƙoƙi da sauransu, musamman hoto da bidiyo. Kana zuwa kawai sai ka je ka duba gallery ɗin kan wayarka, sai ka ga gaba ɗaya hotunan nan sun dawo kan wayarka, duka sun fito a cikin gallery ɗin wayarka. So a wannan bidiyon na zan nuna maka yadda zaka dakatar da duk wani media file ya tsaya a iyaka cikin WhatsApp ba tare da ya dinga shigo maka cikin gallery ɗin kan wayarka yana cika maka gurin hotunan ka ba. Abinda zan koyar da ku kenan a wannan bidiyon. Kawai sai ka zo ka shiga cikin nan gurin, ka danna haka, sai ka je kan settings. Kana danna akan settings, sai ka zo wajen chat. Kana danna akan chat, ga guri da aka rubuta media visibility. Kun ga na kashe shi. Idan a kunne yake sai ka kashe. Kun ga haka, idan yana nan a kunne, yana nufin kan cewa duk wani hoto ko wani abu idan aka nuna maka shi a cikin WhatsApp, kawai zai download automatic, zai fada kan gallery ɗinka, musamman hoto da bidiyo. To amma idan ka yi haka, duk abin da aka turo maka a iyaka cikin WhatsApp zai tsaya, ba zai dinga shiga yana cika maka storage a can gurin ba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ina roƙon alfarma da kai min sharing ɗinsa yadda zai je gurin mutane da yawa. Na gode.